Hadisai na ta tabbata. A yau malam ya ce wa an rajulin minan Nakha'i, ya rawaito daga wani mutum daga cikin kabilan da ake cewa Nakha, kala ya ce sami'tu Abu Darda, na ji Abu Darda'i radiyallahu anhu hina hadarat, da bambancin ya samo asali. Ya ce sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, yana cewa wa'budillaha ka'annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, idan kai baka ganin Allah to shi Allah yana ganin ka. Wa'adud nafsaka fil mauta, ka dinga ƙirga kanka a cikin waɗanda suka rasu. Wa iyyaka wa da'watal mazlumi, ka shedinka kar ka yadda ka zalunci wani ya maka addu'a, fa innaha tustajabu, ana amsan addu'an wanda aka zalunta. Wa man istata'a minkum an yashhada as-salataini, duk wanda zai iya halartar waɗannan salloli guda biyu, al-isha'a was subha, sallar isha'i da sallar asubahi, walau habwan, ko da da rarrafe ne, falyaf'al, ya tabbatar ya halarce su. Rawahu Tabarani fil Kabir wa samma ar-rajul al-mubham Jabiran wa la yahduruni halahu. Wa ruwiya an Abi Umamah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man salla al-isha'a fi jama'atin, duk wanda ya sallar isha'i cikin jam'i, faqad akhadha bi hazzihi min lailatul qadri, to ya samu raban shi na lailatul qadari. To wannan hadisin bai inganta ba, kuma maganan sallar isha'i ita sallan farilla ce. Qiyamul laili kuma da ake halarta a cikin azumi har a dace da lailatul qadari, wannan sallar nafila ne. Kuma mutum ba zai ce ya yi duk sallar isha'i ya samu lailatul qadari ba. Lailatul qadari nafilfilu ake so a yi a wannan dare. Rawahu Tabarani fil Kabir. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول من صلى في مسجد جماعة 40 ليلة, duk wanda ya sallan jam'i a masallaci ya samu kwana 40 yana jam'i, la tafutuhu raka'atul ula min salatil isha'i, raka'an farko na sallar isha ba ta kubce me, kataballahu lahu biha itqan minan nari, Allah ya rubuta mai yantuwa daga wuta. Shi ma wannan hadisin ba shi ba ne wanda aka fi sani. Wannan hadisin shi ma malamai sun yi magana kan ingancin shi. Hadisin da ya fi shahara, wanda shi ma dai bai inganta ba, hadisin da ya fi shahara cewa wanda ya halarci salloli 40, salloli na kwana 40, za a rubuta mai barranta daga wuta da barranta daga munafinci. Malamai sun yi magana kan ingancin wannan hadisin. To ala ayyi hal, ala fardi akan ya inganta, amma shi wannan da yake magana akan sallar isha'i ta kwana 40 shi bai inganta ba. Rawahu Ibn Majah min riwayati Isma'il an Umara ibn Ghaziya an Anas bin Malik radiyallahu anhu an Umar, wa ashara ilayhi at-Tirmidhi wa lam yadhkur lafzahu wa qala huwa hadithun mursal, ya'ni anna Umara ibn Ghaziya wa huwa al-Mazini al-Madani lam yudrik Anas. Wa Abi Umama, daga Abi Umama, kamar yadda na faɗa ne, malamin in ya faro babi yakan kawo hadisai ingantattu waɗanda suke tabbatar da da'awar shi akan wannan babi, cewa sallar isha'i cikin jam'i na da falala ta musamman, sallar asubahi cikin jam'i na da falala ta musamman, kamar hadisin farko wanda al-Imamu Malik ya rawaita a cikin Muwatta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yi sallar isha'i a cikin jam'i za a ba shi ladan ya yi ƙiyamun laili na rabin dare. Kamar daga sallar isha'in nan baka fita masallaci ba, ka ci gaba da sallah har zuwa 12 dare. To in kuma Allah ya baka dama ka dawo asubahi aka yi ta a masallaci tare da kai, to kuma za a baka ladan sauran rabin. Ma'ana kenan in dai ka samu isha'i da asubahi cikin jam'i, wannan daren baccin da ka yi bonus ne kawai, ka more ne kawai, amma a rubuce an rubuta maka ladan ka kwana ba kai bacci ba, ka kwana kana sallah.
Kai kuma baccin da ka samu kai nafila ne don ka samu ƙarfi gobe ka tafi sana'a, ka tafi neman abinci. To kaga wannan hadisi kadai ya isa falalar sallar isha'i a cikin jam'i da falalar sallar asubahi a cikin jam'i. Kuma Imam Malik ya rawaita cikin Muwaɗɗa, kaga maganar inganci ya ƙare. In an ce maka al-Imam Malik a babin hadisi, ai an gama ingancin hadisi. To don haka malam ya ci gaba da kawo waɗansu hadisai waɗanda ba su inganta ba, yana tabbatar da dai cewa wannan abu ne sananne a wurin malamai da isnadai ingantattu da wasunsu. To wannan hadisin ya ce wa an Abi Umama radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala man tawadda'a, wanda yayi alola, thumma ata almasjid, ya zo masallaci, fa salla rak'ataini, ya raka'at alfajr qabla alfajr da ake kafin sallan asubahi, thumma jalasa, sannan ya zauna, hatta yusalli alfajr, har aka yi asubahi cikin jam'i tare da shi, kutibat salatu yawma idin fi salatil abrari, sallar da yayi a wannan rana an rubuta ta a cikin sallar nagartattun bayi, wa kutiba fi wafdir rahmani, za a rubuta cikin bakin Allah, baki na musamman. Rawahu at-Tabarani an al-Qasim Abi Abdurrahman an Abi Umama. Wa an Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah. Ubay bin Ka'ab masanin Alqur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ilimin shi game da Alƙur'ani mai girma, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja musalla yawman as-subha, sallan asubahi. Fa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashahidun fulanun? Annabi ya ce wane ya fito sallan asuba kuwa? Qalu la, sahabbai suka ce a bai fito ba. Qala, annabi ya ce ashahidun fulanun? To wane ma ya zo sallan asuba? Qalu la, suka ce shi ma bai zo ba. Qala inna hataini salataini, lalle wa'annan salloli guda biyu, asqalu salawati ala almunafiqina, su ne salloli mafi nauyi akan munafikai, sallan isha'i da sallan asubahi. Walau ta'lamuna ma fihima, da a ce kun san abin da ke cikin sallar isha'i da sallar asubahi na lada, la ataituhuma walau habwan ala rukabi, da kun zo wa wa'annan salloli ko da a ce kuna rarrafe ne a cikin a kan gwiwoyinku. الحديث رواه أحمد وأبو داود وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما، والحاكم وتقدم بتمامه في كثرة الجماعة. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله تعالى. Kalli wani hadisi ko mai girma nan. Rawahu Ibn Majah bi isnadin sahih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla subha fi jama'a, duk wanda yayi sallan asubahi a cikin jam'i, fa huwa fi zimmatillahi, to ya zama dan amanar Allah. To akwai fa sauran magana ba, akwai sauran bayani. Me sauran bayanin? Yace wa rawahu aidan min hadisi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa zada fihi. A wannan ruwayan ga sauran bayani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda yayi sallan asubahi fi zimmatillahi, yana cikin amana, ya zama dan amanar Allah. Don haka in ka ga musulmi, wannan hadisin fa yana nuna mana ka kiyayi ɗan uwanka musulmi, ka kiyayi ɗan uwanka musulmi, kar ka sake ka zalunci ɗan uwanka musulmi. Wani abin idan aka yi maka kawai ka kau da kai, domin duk wanda ya sallan asubahi cikin jam'i, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya lamince mai. Don haka idan ka zo ka zalunce shi, ka zalunci wanda yake yana cikin amanar Allah ne. Don haka ka ci amanar Allah, kar kai tsammanin shi kaɗai ka zalunta abin ya ƙare a kan shi. Shi yasa a wannan ƙarin bayanin ya ce fala tukhfirullaha fi ahadihi, kar ku sake ku saba alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ce faman qatalahu talabahu Allah hatta yakubbahu. Haka ne a wurinku? Dan haka duk wanda ya kashe wani wanda yake cikin alkawarin Allah, to Allah zai nemo shi kuma sai Allah ya kifa shi finnari, a wuta, ala wajehi, akan fuskar shi. Wato wannan inda a ce al'umman musulmi za mu fahimci wannan hadisi, da sai mun kasance wata al'umma ce wacce a duk duniya babu inda ake cikin zaman lafiya irin al'ummanmu. Da za mu kasance al'umma ce wacce muke jin shakka, muna jin shayi, muna jin tsoron mu taɓa haƙƙin wani. Domin shi wani nan da za ka taɓa haƙƙin shi ɗan amanar Allah ne. Daga lokacin da ka fito sallan asubahi cikin jam'i, aka yi asubahi da kai cikin jam'i, to daga wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala yana ce maka tafi kai sha'aninka a wannan yinin, duk wanda ya taɓa ka ya ci amana ta. Ma'anan wanda yake zuwa sallan asubahi cikin jam'i kenan. Duk wanda kaga ya zo sallan asubahi cikin jam'i, sanda ya sa ƙafafu ya fito daga masallaci, to Allah yana faɗa mai cewa ka tafi wannan yinin, duk wanda ya taɓa ka to ya ci amana ta. To ka ga wannan zai sanya musulmi ya kiyayi ɗan uwan shi musulmi. Komai ya kasance muna yin shi a cikin amana, rayuwarmu ta zama gwanin ban sha'awa, babu zalunci, babu neman sa'a akan juna, babu cin dunduniyan juna. Rayuwar da muke a yanzu mu canza ta, rayuwar da ake tafiya na baya na cin dunduniyan na gaba, rayuwar da ake tafiya wannan ya sa hannu a aljihun na gaban shi yana lalube shi, shi ma na bayan shi ya sa hannu a nashi aljihun yana lalube shi. Haka ake tafiya, kowa na neman sa'an kowa ne, babu tausayi, babu imani. In ka karanta wannan hadisi da muke karantawa a yau, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man salla subha fi jama'a, duk wanda ya sallan asubahi a cikin jam'i, fa huwa fi zimmatillahi, to yana cikin amana da alƙawari na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tukhfirullaha fi ahdi, kar ku sake ku ci amanar Allah, ku karya alƙawarin Allah, domin Allah ya bashi amana, ya bashi alƙawari. Duk wanda ya taɓa wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba alƙawari, ya ba amana, to duk inda ya shiga ko sai Allah ya kama shi. Inda za mu fahimci wannan, da gaba ɗaya mun zauna lafiya, za mu zamo al'ummar da 'yan sanda sai dai su zauna a police station suna ta bacci suna munshari. Alƙali sai dai idan ya zo kotu ya shiga ya kes ɗaya ya fito ya zauna a can ba, har lokacin tashi ya yi ya tashi ya tafi. Mai unguwa ma ya huta, dagaci ma ya huta, kowa ma ya huta da fitintunu, domin kowa yana jin shakkan taɓa kowa, don kowa ya yi sallan asubahi, kowa yana jin shakkan in ka taɓa wanda ya yi sallan asubahi, Allah na kallon ka, ka taɓa ɗan amanar Allah. Allah ya ba mu ikon halarto da irin wannan cikin zukatanmu, wannan zai sa mu zauna lafiya da ‘yan uwanmu a duk inda muke. Ya ce rawahu Muslim min hadisi Jundub wa taqaddama fi salawat al-khams. Yuqalu akhfartu ar-rajula bil kha'il mu'jama idha naqadtu ahadahu, karya alƙawari kenan. Warwiya an Salman radiyallahu anhu qal, kun san an ce ruwiya ma'ana bai inganta ba ko? Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man gada ila salati as-subh gada bi rayatil iman, wanda tafi sallan asubahi ya tafi da tutar imani. Wa man gada ila suqi gada bi rayati shaytan, wanda kuma ya sammakon zuwa kasuwa to ya fita da tutar shaytan. Wannan hadisi bai inganta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwadaitar da mu a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani akan mu nemi kuɗi, mu je mu kasuwanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar addinin musulunci baya cin karo da rayuwar mu ta duniya. وروي آمين مالا وروي عن ميثم رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه قال بلغني أن الملك يغدو برايته مع أول من يغدو إلى المسجد. Wannan sahabi ya ce na samu labarin cewa Mala'ika yana yo sammako da tuta a hannun shi tare da wanda yake yin sammako na farko zuwa masallaci. Duk wanda yake fara fitowa a unguwarku zai je masallaci, to yana fitowa mala'ika yana biye da shi ilal masjidi, fala yazalu biha ma'ahu hatta yarji'a fa yadkhula biha manzilahu. Haka mala'ika zai raka shi masallaci har ya dawo ya shiga gida. Wa inna shaytana yaghdu bi rayati ila suqi, shi kuma shaiɗan yana ɗaukan tuta ya tafi kasuwa ma awwal man yaghdu. Ma'ana kar ka yadda in dai zuwa kasuwa ne, kar ka yadda da kai ake buɗe kasuwa, in dai ba kai ne mai gadin kasuwan ba. Ka ɗan bari wani ya fara shiga tukunna, ka ɗan bari waɗansu su fara shiga tukunna. Fala yazalu biha ma'ahu hatta yarji'a fa yudkhilaha manzilahu. Hakan nan shedan zai tafi da tuta, mutumin da ya fara shiga kasuwa to yana tare da shedan har ya gama kasuwancin, shedan ya rako shi gida da yamma. Wal iyadu billah. رواه ابن أبي عاصم وأبو نعيم في معرفة الصحابة وغيرها. وعن أبي بكر بن سليمان بن أبي حثمة أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقد سليمان بن أبي حثمة في صلاة الصبح. وترانا خليفة عمر بن الخطاب يعني wannan bawan Allah Suleiman ibn Abi Hasma a sallar asubahi bai gan shi ba. Wa inna Umar gada ila suqi, sai Umar da safe ya tafi kasuwa. Wa maskan Suleiman bainal masjidi was suqi, kuma gidan shi wannan matashi Suleiman ibn Abi Hasma yana tsakani ne, in an baro kasuwa kafin a ƙarasa masallaci, ko an baro masallaci kafin a ƙarasa kasuwa. Famarra ala shafa ummi Suleiman, sai Umar radiyallahu anhu sai ya biya ta gidan mahaifiyar shi wannan bawan Allah da bai zo sallan asuba ba. Umar ya biya ta gidan mahaifiyar shi. Fa qala laha, sai ya ce mata, dattijuwa, lam ara Sulaimana fi subhi, ai ban ga ɗanki ba yau a sallan asubahi, me ya faru yau ɗanki ban gan shi ba a sallan asuba? Fa qalat lahu, sai dattijuwan nan ta ce wa Sayyidina Umar, ta ce innahu bata yusalli, ɗana kwana yayi yana sallah tunda aka yi sallar isha'i ya shigo gida ya fara ƙiyamun laili, to bai kwanta ba. To ikon Allah, da ya kwana yana sallah tun isha yake tsaye yana sallah, da ƙarshen dare yayi sai bacci ya kwashe shi. Subhanallahi. Ta ce mene? Fa galabathu ainahu, sai da ƙarshen dare yayi ɗan kishin gida ya ce bari ya ɗan rintsa kafin ya tashi a tafi sallar asubahi. Shikenan asubar da bai samu ba kenan. Qala lahu, qala Umar lahu, sai Umar ya ce me, bawan Allah, la an ashhada salata subhi fi jama'atin, na samu sallan asubahi na yi bacci ban tashi ba sai ƙarfe 5, na yi alola in zo na samu asubahi, ahabbu ilayya min an aquma laylatan, ya fi soyuwa gare ni akan na yi ƙiyamun laili ban yi asuba ba. Ka yi ƙiyamun laili na awanni 7, tun ƙarfe 10 na dare ka fara sallah har zuwa ƙarfe 5 na asuba, awa 7 kenan ko? To Umar ya ce wanda kai ƙiyamun laili tun ƙarfe 10 ka fara sallah, baka idar ba sai ƙarfe 5, da ka idar ƙarfe 5 sai ka ce to ana kiran sallan asuba 5 da 'yan mintuna, bari na ɗan janyo fulan nan na ɗan kishingida, illa dan ya kira sallah sai in tashi. Tashin da baka yi ba kenan sai asuba. Umar radiyallahu anhu ya ce shi ko gara ya yi baccin tun ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 5 ɗin, idan ya tashi ya je ya samu asuba, ta fi lada. An gane wannan ko? Na'am. Ma'ana da akwai abin da ake cewa fiqhul aulawiyat, ka fahimci menene yafi dacewa da kai, wato priority, ka san menene ke da priority a rayuwarka. Idan baka fahimci wannan ba, shikenan abubuwa da dama za a dinga sha da kai. Ina ji shekaran jiya na ba da wani labari, wato sau da yawa mukan shagaltu da abin da yake ba shi ba ne muhimmi, sai mu manta da ainihin abin da yake muhimmi.
Sai mu je mu shagaltu da abubuwan da yake ba shi ba ne muhimmi. Kuma wato wani hadisi ne guda ɗaya muke mantawa: min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. So da yawa wayan nan da zaka buɗe kai awa ɗaya kana duba Facebook, yawancin abin da zaka gani a cikin minti 60, la'alla ma ya'anika ɗin bai wuci minti 5 ko 10 ba, saura minti 50 ɗin ma la ya'anihi ne. Wallahi wannan hadisin inda za mu fahimce shi da gaba ɗaya mun zauna lafiya. Min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, yana cikin mafi kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwan shi. Ka dinga samun focus a rayuwa, ka san me kake, ka san ina kake fuskanta. Amma sau da yawa sai mu mai da hankali akan wani abu maras daraja, alhali ga abu mai darajar a gabanmu muna gani, wancan mara darajar ya shagaltar da mu daga kulawa da mai darajar. Shi ne sai nake ba da labarin wani labari da na ji, wato a site ne ake construction. An gane site, kamar ana gina kasuwa ko mall ko gida, babban dai site haka. Ma'aikata leburori da safe za a zo a yi ta aiki, wancan na kwaɓa siminti, wancan na buga katako, wancan na iron bender ne yana aiki, kowa na ta aikin shi. To shikenan, ranar da yamma an tashi aiki, sai cikin leburorin sai wani ya taho da baro da akwati na katako a cikin baron a kulle, ya rufe akwatin. Da ya zo wurin fita daga site ɗin, sai mai gadin ya ce mai, "Me ka ɗauko a baro?" Sai ya ce mai, "Akwati mana." Sai ya ce, "Ƙwarai, a ban da ido ne, ni makaho ne? Akwati ne, na ga akwati ne mana, amma me a ciki?" Sai ya ce, "Wood dust, dattin katako ne." Me ake ce mai kashin kafinta ko? Ya ce in an gama aiki ana tarawa ne kawai a zubar. To ni kuma ina buƙatan shi, wasu ba suna sa wa kaji ba a akurkin kaji da sauran, sai ni ina buƙata. Shine sai na tattara, sai na zan tafi da shi gida, ina buƙata. Ya ce, "Buɗe mu gani." Ya buɗe, aka duba, dattin katako ne. Ya ce shi kenan. Washe gari an tashi aiki, sai ga mutumin nan da baro da akwati. Ya ce, "Meye wannan?" Ya ce, "Dattin katako." Ya ce, "Buɗe mu gani." Ya buɗe, aka gani, ya wuce. Rana ta uku ya ƙara zuwa, "A'a, me ka ɗauko a baro?" Ya ce, "Dattin katako." "Buɗe mu gani." Ya buɗe, aka duba, aka juya daga ƙasa ko ya ɓoye, aka ga dattin katako, ya wuce. Sai da aka yi kwana 4 zuwa 5 ana haka, mai gadin nan sai ya ce, ran nan da ya zo rana mai zuwa, sai ya ce, "Kai, dakata." Ya ce, "Ka gani nan wurin? Wato ina da wani distinct impression akan cewa kana sata a wurin nan. Ma'ana ni ina ji a jikina ban da shakka kana sata a wurin nan, amma ina so ka faɗa min, ni kuma ni alƙawari zan rufa maka asiri. Amma ni ina ji a jikina kana sata, amma ni ina so ka faɗa min me kake sata a wurin nan wanda ban gane ba, ni kuma ni alƙawarin ba zan tona ka ba." Sai ya ce, "To, tun da kai alƙawarin ba za ka tona ni ba, zan faɗa maka. Ka san ko me nake sata kullum kullum?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To, kullum sai na saci wulbaro guda ɗaya." Ga yana sun sace mana wutan nefan ma gaba ɗaya. Shi kenan, an tashi karatu kenan. To yanzu ya za a yi? Karatu ya tashi kenan. To sai mun tsaya kawai, mu tashi mu sallar isha'i. Ni fa ba na son tsanani. Daga an ɗauke wuta kawai ba, amma lokacin sallah bai ba ne, lokacin kira bai yi ba. To a tashi mana kawai, kowa ya je ya huta. Kun san ba a son tsanani a addini. Daga an ɗauke wuta kowa ya tafi gida. Ko kuwa?
Muna live.
A ba an faɗa muku me yasa ta ba?
Ci gaba da muna live. Muna
Kuna live. To ai su kuma 'yan Sunna TV ba za su iya ɗauka na a haka ba. A yi posting ɗin shi mana, tunda 'yan Sunna TV ba za su iya ɗauka a haka ba. A ka yanke ɗin mana, in an dawo sai mu kunna.
To kafin su dawo, bari mu abin nan, 'yan Sunna TV dai sun tsaya ko? To ai ku ba za ku iya ɗauka a haka ba. To kuna ji ko? Yanzu kun kula da can hankalinku ya kai kan me yake sata? To amma yanzu akwai na biyar ɗin da ya saci ne ne? Yanzu a sat ɗaya aka saci baro biyar, ƙaramin sata aka yi? Amma shi mai gadin ya je ya shagaltu da box, me aka ɗauko cikin box ɗin nan? Ya manta da abin da aka ɗauko box ɗin da shi. Kuma yanzu akan dusar katako aka saci baro guda biyar. Shi hankalin shi ya koma akan box, akan katako, wanda katakon sat ne, gine-gine da ake, in ka tattara katako sai ka sa kusa ka haɗa akwati da shi, kawai ka zuba abin da zaka zuba, ba wai wani abu ba ne, dama ƙonawa za a yi. To abin da yake bai da kima, ya mai da hankali akan wannan ɗan akwatin, ya manta da baro ɗin da ake ta sata, shi bai kalla ba. To yawanci kun san cewa da dama muna faɗawa cikin wannan al'amarin. Kun ga misalin mai gadin nan, to kun san da dama cikinmu muna yin abin da mai gadin nan yake yi. So da dama kun san mukan bar abu mai muhimmanci ya kubce mana, mu muna can muna ba da focus akan wani abin da yake ba wani abu ba ne. Mun ce muna can mun damu da shi, sai mu bar wani abu ya kubce mana. Za a kira sallan azahar, ka ce bari na ɗan ƙarasa duba wannan labarin na Facebook, sai dai ka ji an yi iƙama. A nan wurin ne ya kubce maka? Nafila raka'a huɗu sun kubce maka, kai kuma ka yi scrolling ɗin wayanka haka. Wannan hakan da ka yi, nafila raka'a huɗu ne suka tafi. To ashe wannan bai maka kama da mai gadin nan ba, wanda ya tsaya yana bincike akan akwatin kashin kafinta, can kuma ana tafiya mai dabarun kullum kullum, shi bai kula. To wannan yana cikin abubuwan da mutane muke yi dukkanmu kullum kullum kullum. Haka rayuwarmu take, da akwai abubuwa masu muhimmanci sai mu shagaltu da shi, sai mu tafi kawai muna kallon wani abu can daban. Amin malam. Don haka mutum ya je ya yi ƙiyamun laili, amma kuma bai samu asuba cikin jam'i ba, to me aka yi kenan? An yi ba a yi ba. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مشى في ظلمة الليل إلى المساجد لقي الله عز وجل بنور يوم القيامة. Duk wanda yake tafiya masallaci cikin duhun dare zai gamu da Allah a cikin da haske ranar tashin alkiyama. Rawahu at-Tabarani fil Kabir bi isnadin hasan wa Ibn Hibban fi sahihihi wa nahwahu. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Kayi albishir, kayi albishir wa masu tafiya cikin duhun dare zuwa masallatai, kai musu albishir suna da cikakken haske ranar tashin alkiyama. Rawahu Ibn Majah, Ibn Khuzaimah fi sahihi, wal Hakim wal lafz lahu, wa qala sahihun ala shart ash-shaykhain, wa taqaddama ma'a ghairi. Sai sabon babi ko at-tarhib min tarki hudur al-jama'ati li ghairi udhr. Shi kuma wannan babi zai mana gargaɗi ne akan sakaci game da sallan jam'i. Mutum yana ji an yi hayya ala sala, hayya ala fala, amma ya zaman shi, ya yi ta labari, daga baya kawai ya sallar shi kaɗai ko kuma ma ya barta ta wuce. To wannan yana cikin haɗari. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع النداء فلم يمنعه من اتباعه عذر. Wanda ya ji kiran sallah babu wani dalili na shari'a da ya hana shi zuwa. Qalu, suka ce: wa mal udhru ya Rasulullahi, menene uzurin da zai hana amsa kiran sallah? Kala, ya ce: khawfun, tsoron magabta, kada mutum ya fito mayaka su kama shi ko a kai mai hari, aw maradun, ko kuma rashin lafiya, shine uzuri.
To wanda ya ji kiran sallah ya ƙi zuwa masallaci, lam tuqbal minhu salatu allati salla, in yi sallan ma ba a karɓa ba. Rawahu Abu Dawud ibn Hibban fi sahihi wa Ibn Majah bi nahwi. Wa anhu radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: man sami'a an-nida'a falam yujib, duk wanda ya ji kiran sallah bai zo ba, fala salata lahu illa min udhrin, bai da sallah sai da uzuri. Ma'ana nan da ake da cewa bai da sallah, bai da sallah, bai da sallah, ma'ana bai da cikakkiyar sallah. Wannan nafiyul kamali ne, ana kore kamalan sallan, ba ana nufin idan mutum ya ƙi zuwa jam'i to ranan bai yi sallan ba. A'a, ai tun da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar jam'i tana fin sallan mutum ɗaya da daraja 25, kenan ta mutum ɗaya ɗin ita ma ta yi, amma kuma waccan ta fi. Don haka da kaji ana cewa bai da sallah, ana nuna maka tsananin hasarar da ya yi wa rayuwar shi. Ka ji ana kiran sallah baka fito ba, hasarar da kai tana da matuƙar yawa. Allah ya raba mu da hasara. Yace rawahu al-Qasim ibn Asbagh fi kitabihi wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من ثلاثة في قرية, duk garin da aka samu mutum uku, wala baduwin ko wani ƙauye, la tuqamu fihim salatu, amma kuma ba sa jam'i. In dai za a samu musulmi uku amma ba sa jam'i, illa qad istahwadha alaihim ash-shaytan, sai shaytan ya rinjaye su. Kuma wallahi haka ne, mutum ne ya tashi ya bar ƙasar su ta musulmi ya tafi can kudancin Najeriya, ya samu wata local government wanda ba musulmi ba masallaci, ya koma can ya zauna. Wata rana wani ma ya zo ya zauna a wata unguwa, su kai su uku a wannan local government ɗin amma ba sa jam'i. Ana nan ana nan sai kaga tsakanin shi da arne ba bambanci. Duk abin da ake yi na kafirci a garin sai ya yi, sai dai kawai a ce la'alla ran Lahadi bai zuwa coci, amma duk abin da ake sai ya narke ya zama su. Saboda komai in dai ba a jam'i, to mutum ya shiga cikin garari, yana cikin ni'ima wacce Allah ya yi wa al'umma. Wannan al'umma tamu mun gode wa Allah, musamman wato kisa wanda ya saba rayuwa a arewa zai yi wuya ya je garin da yake ba na musulmi ba ya rayu, zai yi wuya. Saboda duk yadda wuri ya kai unguwar Turawa a arewan nan tamu, kowane GRA ne in dai a arewa ne, sai ka samu wani ya ɗan yanki wani a jikin gidan wani wuri jikin gidan shi, ko daidai da shago ne ya bayar ya ce a dinga jam'i. To za ka ga unguwa tsit, ba kowa a unguwan, duk ta inda za ka shigo estate ne, an kewaye an sa masu gadi. Amma in lokacin sallah ta yi, sai ya ga wannan ya fito da yar jallabiyar shi, wannan ya fito hakan nan, an fito, an fito haka, sai ya ga an zo an yi sahu ɗaya, an yi jam'i, an koma. Wannan ni'ima in ba a arewa ba malam, ina za ka same ta? Ko a ƙasashen Larabawa inda suke rayuwar Turai, to ba sa abin da mu muke yi. Mu ko duk inda muke sai wani ya ba da garejin motar shi an yi jam'i. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Al'ummar mu ta fito, kowa ya ga kowa, a zo ko ba a gaisa ba a ga juna ɗin nan a koma. To wannan ba ƙaramin rahama ba ce da Allah ya mana. Allah ya ƙara mana rahama. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya ce mana duk mutanen da suka kai uku a unguwa ba sa jam'i, to sai shedan ya fi ƙarfin su. Fa alaikum bil jama'a, ku lizinci jam'i, fa inna ma ya'kulu dhi'ru min al-ghanam al-qasiya, domin a cikin awakai kyalkeci yana farautan wanda ya fanɗare ne yayi gefe. Duk awakan sun taru a wuri guda, ga mai kiwon su da sanda a hannun shi, kyalkeci ba zai zo ba. Amma aka samu wata marajin akuya ta ja gefe ta tafi can ita kaɗai tana cin ciyawa, kyalkeci sai ya zo ya ɗauke ta ya wuce. To hakan nan duk musulmin da ya nesa da ƴan uwan shi musulmi ya daina jam'i, to.
To babban kyalkeci shine shedan. Shedan kuma zai fauce shi, sai ya raba shi da imanin shi. Sai ya ga mutum yana nan tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, har ya wayi gari ma dai kaman musulmi ba, kaman ba musulmi ba. Ƴaƴan shi ma ka gani babu addini, babu ibada, sunaye ne dai na musulmai, amma kuma dai gashi nan dai ba musuluncin. In an tashi zagin musulmi, ka ga da su za a haɗu ma a zagi musulmai, saboda yadda yake wanda ba musulmi bai san musulunci ba, su ma hakan nan musulman ba su san musuluncin ba. Haka an tashi zagin musulmai gaba ɗaya sai a tare da su za a haɗa, kaga wannan sunan shi Muhammad Ibrahim, kuma ga ana zagin musulmi da shi. Ikon Allah, ka rasa yaya aka yi. To sai ka bibiya ka tarar da cewa bai samu gata ba, bai samu tarbiyya ta musulunci ba. Babu gatan da za ka yi wa ɗanka irin ka aje shi inda zai taso in an kira sallan asuba ya fito ya je asuba. Wallahi ka taimake shi. In an yi azahar ya fito ya je azahar, in an yi isha ya fito ya je isha, ka taimaki ɗanka. Sai an kai shekarun da in an ce mai ma kar ya sallah, wallahi ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Don sallar ta riga ta zama ita ce rayuwar shi. In ka raba shi da sallah, ka raba shi da ran shi ne kawai. Wannan shine babban adalcin da za mu wa 'ya'yanmu, mu tabbatar da su akan sallah. Allah ya musu albarka gaba ɗaya. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما والحاكم، وزاد الرزين في جامعه: وإن ذئب الإنسان الشيطان. Abinda na faɗa kenan, cewa shi shedan ai shine kyalkecin mu, inda mu kyalkeci ba zai zo ya ci mu ba. Idza khala bihi, in dai shedan yake banta da mutum, akalahu, sai ya cinye shi. وتقدم حديث ابن مسعود رضي الله عنه وفيه: ولو أنكم صليتم في بيوتكم, da za ku dinga sallah a gidajenku, kama yusalli hadha al-mutakhallifu fi baitihi, kaman yadda wannan ya sallah shi kadai a gida, la taraktum sunnata nabiyyikum, da kun bar sunnan annabinku. Walau taraktum sunnata nabiyyikum, da za ku bar sunnan annabinku sallallahu alaihi wa sallama, la dalaltum, da kun bace. Al-hadith rawahu Muslim wa Abu Dawuda wa ghayruhuma. Wa fi riwayatin li Abi Dawuda: walau taraktum sunnata nabiyyikum lakafartum, da za ku bar sunnan annabinku da kun kafarta. Wa taqaddama hadithu Abi Umama fil ma'na marfu'an. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: al-jafa'u kullu al-jafa'i, wato jafa'i, matuƙar jafa'i, wal kufru wan nifaqu, da kafircewa Allah da munafinci, shine man sami'a munadiyallahi, mutum ya ji mai shela, mai kiran sallah, yunadi ila salati, yana kira a yi sallah, fala yujibuhu, ya ki amsawa. Rawahu Ahmad wa Tabarani min riwayati Zaban ibn Fa'id. Wa fi riwayatin lit-Tabarani qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: bihasbi al-mu'mini min ash-shaqa'i, ya isa mumini taɓewa, wal khayba, an yasma al-mu'azzina, ka ji mai kiran sallah, yusawwibu, yana cewa qad qamatis salatu, shine at-taswibu bis salati, fala yujibuhu, bai amsa ba. At-taswibu ha huna ismun li iqamatis salat. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: laqad hamamtu an amura fitiyati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi nufin na sanya matasa, matasan sahabbai, fa yajma'u li huzaman min hatabin, a min kawunan itatuwa, summa ati qauman, in zo gidajen mutanen da yusalluna fi buyutihim, su a gida suke sallah, ba sa zuwa jam'i, laysat bihim illa, ba suna da wani rashin lafiya ba, fa uharriqaha alaihim, da wa'annan itatuwan in banka wa gidajen su wuta. Faqila, sai aka ce li Yazid huwa ibn al-Asam: aljumu'ata ana aw ghayraha? Yace wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan zai kona gidajen wanda ba sa zuwa jam'i, yana nufin sallan juma'a ne ko wata sallan? Qala, sai wannan bawan Allah ya ce: summat udhunaya illam akun sami'tu Aba Hurairata radiyallahu anhu. Yace na kuramce idan ban ji Abu Hurairata radiyallahu anhu ya athiruhu an Rasulillahi, yana ruwaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, walam yadhkur jumu'atan wala ghayraha. Wannan hadisin ba a ce juma'a ba, ba a ce waninta ba, in dai an kira sallah to a fito masallaci.
رواه مسلم وأبو داود وابن ماجه والترمذي مختصرا. وعن عمرو بن أم مكتوم رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أنا ضرير شاسع الدار. Yace ya ma'aikin Allah, ni makaho ne kuma gidanmu da nisa, waliya qa'idun la yulayimuni. Yace kuma ina da ɗan jagora, kullum faɗa miki, kullum faɗa suke da ɗan jagoran shi, tasu bata zo ɗaya ba. Fa hal tajidu li rukhsatan an usalli fi baiti? Shin ya Rasulullahi, za a yi min sauƙi in dinga sallah a ɗaki na? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: a tasma'un nida'a? In an kira sallah kana ji? Qala na'am, ya ce ina ji. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk da yake kai makaho ne, ma ajidu rukhsatan, ban ga inda zan maka sauƙi ba, ka zo jam'i. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud ibn Majah ibn Khuzaimah fi sahihi wal Hakim. Sai ya je su sulhu da shi da ɗan jagoran shi, ko sai su yi sulhu. Na'am. Wa fi riwayatin li Ahmad anhu aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ata al-masjid. Wata shekara ko wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci. Fara'a fil qawmi riqqatan. Da ya zo masallaci sai ya ga mutane ba yawa, an ɗan ja baya. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni la ahummu an aj'al lin-nasi imaman. Annabi ya ce na yi niyyan fa zan sa wani ya limanci ba ni ba. Summa akhruja, sannan in aka tada iqama na sa wani ya limanci, ni sai in fita da jama'a du matasa a bayana. Fala aqdiru ala insanin, ba wanda zan cimma, ya takhallafu an salati fi baitihi, da ya tsaya bai zo jam'i ba yana yin sallah a gida, illa a haraktuhu alaihi, sai na kona gidan akan shi. Faqala Ibn Umm Maktum, sai Ibn Umm Maktum ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna baini wa bainal masjid nakhlan wa shajaran. Yace ya Rasulullah, gidana tsakanina da masallaci akwai nakhalan, akwai gonakin dabino, wa shajaran, da bishiyoyi, wala aqdiru ala qa'idin kulla sa'atin, na'am, kulla sa'atin. Yace ba ko da yaushe ne asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha, salloli biyar duk zan samu dan jagora ba. Ayasa'uni an usalliya fi baiti? To zan iya yin sallah a gida? Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, atasma'ul iqama? Idan an yi iqama kana ji? Qala na'am, ya ce ina ji. Qala fa'atiha, to kazo. Wa isnadu hadhihi jayyid. Qawluhu shasi'ud dari, da ya ce gidanmu da nisa. Shasi'ud dari, menene shasi'ud dari? Huwa bishini al-mu'jama, shine shasi'ud dari, shinun sha wa sin wal ain al-muhmalatayn ba'da al-alif, ay ba'id ad-dari. Wa qawluhu la yulayimuni, ay la yuwafiquni. Wa fi nusakh Abi Dawud la yulawimuni bil wawi wa laysa bisawab, qala al-Khattabi wa ghayruhu. Qala al-Hafiz Abu Bakr ibn al-Munzir: ruwina an ghairi wahidin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace malaman mu sun karantar da mu daga sahabbai mabambanta, annahum qalu, sun ce, man sami'a nidaa, duk wanda ya ji kiran sallah, thumma lam yujib, bai amsa ba, min ghairi uzurin, ba da uzuri ba, fala salata lahu, bai da sallah. Minhu Ibn Mas'ud, akwai Ibn Mas'ud, wa Abu Musa al-Ash'ari. Wa qaru dhalika an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Wa mimman kana yara anna hudur al-jama'ati fardun, cikin waɗanda suke ganin halartar jam'i farilla ne akwai Ata wa Ahmad ibn Hanbal wa Abu Thawr. Wa qala Shafi'i radiyallahu anhu: la urakhisu liman qadara ala salati al-jama'ati fi tarki itiyaniha illa min uzrin. Al-Imam Shafi'i ya ce ban daga kafa, bana ba da uzuri ga duk wanda ya ji kiran sallah bai zo jam'i ba, sai dai in yana da uzuri. Intaha. Wa qala al-Khattabi بعد ذكر حديث ابن أم مكتوم: وفي هذا دليل على أن حضور الجماعة واجب. Yace wannan dalili ne akan sallan jam'i wajiba ce. Walau kana dhalika nadaban, da mustahabbi ne, lakana aula man yasa'uhu at-takhalluf anha ahli ad-darurati wad-da'f. Da inda a ce sallan jam'i ba wajiba bace, to da waɗanda suke da larura da makanta da rauni da an ɗauke musu sallan jam'i.
In dai baka yi ba kai kai kaɗai, ba za a ce sallar ka ba ta yi ba. Shi yasa aka ce sallar jam'in tafi na wanda yake yin shi kaɗai. To kawai dai abin da za a bambanta ne a ce eh, sallar ka ta yi amma kana da mushkila. Eh, ba dai za a ce sallar ka ba ta yi ba, to nan aka tsaya. Wa man kana fi misli hali ibn Umm Maktum, da irin su Ibn Umm Maktum wanda yake makafi ne, ga gidan shi da nisa, ga bishiyoyi, ga gonakai a tsakani, amma aka ce ya zo. Wa kana Ata ibn Abi Rabah yaqulu, Ata ibn Abi Rabah malamin garin Makka yana cewa laysa li ahadin min khalqi llahi fil hadari, babu wani bawan Allah da yake zaune a binni wa bil qarya ko a ƙauye, ruksa da yake da wani rangwame, idan sami annida'a, matuƙar ya ji hayya ala sala, fi an yada'a salata, a cewa ya bar sallah. Wa qala al-Auza'i la salla ta'ata lil walid fi tarki al-jum'ati wal jama'ati. Al-Imam al-Auza'i ya ce inda mahaifinka zai ce kar ka je juma'a, in ka je juma'a zai tsine maka, to ka je juma'an ka, ba tsinuwar da za ta hau kanka. Inda mahaifinka zai ce kar ka sake zuwa sallan jam'i, to ka tafi sallan jam'in ka, ba abin da zai same ka. Amma idan ce maka yayi kar ka sake zuwa can masallacin sallan jam'i, ka ce to baba, in na je wani masallacin fa? Ya ce a wannan ai ba zan hana ka jam'i ba, amma ni ba son ganin ka da suwana ne. To kaga nan bai hana ka jam'i ba, bai hana ka jam'i ba. Sai ka ji maganar babanka, sai ka daina zuwa inda baya so, inda ba masallacin suna da yawa ba. Eh, mahaifinka ya ce ka ga masallacin suwana ɗin nan, eh, to ban yadda ka dinga zuwa nan jam'i ba. Ka ce to baba, ba laifi dai in na je wani ko ya ce ai ni wane ne, su ne ba na son ganin ka da su. Ka ce shikenan, sai ka je ɗaya masallacin, shikenan an zauna lafiya. Kar ka ce ya hana ka, mahaifinka ya hana ka sallan jam'i. Sai kuma ka bi shi a hankali, eh, menene ya sa ka, ko menene ya sa ya hana ka zuwa wancan? To ba tambaya za ka yi ne kai tsaye ba. In kai mai tambaya kai tsaye sai ya ce to kaga irin ta, dama na ce in kun je wurin kuna koyar rashin tarbiyya ne, to gashi ka yi wa rashin tarbiyya, kaga ka ƙara ingiza ɓarnar kenan. Shikenan sai ka ce to baba, ni da zuwa wurin nan ko na bari. Shikenan sai ka bari. To daga baya idan ka zo za a fahimci juna, sai ya gane eh kana da tarbiyya, sai a fahimci juna. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال اتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل اعمى، wani mutum makaho ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, laysa li qa'idun, ban da dan jagora, ya kuduni, da ke min jagora, ila masjid, zuwa masallaci. Fa sa'ala rasulullahi, sai ya roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu, ya mai rangwame, yusalli fi baiti, ya dinga sallah a gida. Farakhasa lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ce ne ka je kai sallah a gida. Falamma walla, da makahon ya juya, da'ahu, annabi ya ce kai makaho dawo. Fa qala, ya ce hal tasma'u nida'a bis sala, kana jin kiran sallah? Qala na'am, ya ce eh. Qala fa ajib, in ka ji ka zo. Rawahu Muslim wan Nasa'i wa ghayruhuma. Ina gani mu tsaya a nan wurin to insha Allah. Akwai wani lokaci, lokacin muna makaranta, da akwai wani ɗalibi makwabcina ne, yana room number 6, ni ina room number 8, so ɗaki ɗaya ne a tsakaninmu. A'a, lokacin da zan shigo hostel, wanda zai bar ɗakin ne na zo na zauna a ɗakin, sai ya ce min to wane, sai fa ka yi haƙuri fa, saboda fa idan ka zo ɗakin nan, wurin nan bai da matsala, amma matsalar shi ɗaya, da akwai wani yana nan zaune a ɗaki number 6, shi kuma bai da sana'a sai jin kiɗe-kiɗe, disco wannan, sai ku rasa yadda za ku yi da shi. Na ce to shi kenan, ba komai, ai da mu'amala za a raba shi da disco. Shi kenan aka zo aka zauna. Tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, an zo muna gaisa, muna gaisa da dai ni dai ustazu ne, amma dai ban kyamace shi ba. Ran nan sai nake ce mai wai kai Abdulrahman, wai ba fa kai ba, sunan shi kenan Abdulrahman. Na ce wai kai Abdulrahman, wai me haɗa ka da wannan diskon ne da kake ji kullum kullum? Ya ce wallahi ya Murtaza, ka gani ko, wato kaga babana malami ne. Ya ce baban shi malami ne a garinsu. Ya ce amma kuma baban shi in ya dawo gida Disco yake ji, don haka shi ma sai ya saba da disco tun yana ƙarami. Na ce asha, an ce subhanallahi. To wanda suka fara gulman shi, ban san inda ya samo discon ba, ba na sarrafa shi disco din sai a hankali. To tafiya dai tafiya dai, ana nan ana nan, bawan Allah ya tashi tafi Turai, ya tafi Turai, ya tafi wata ƙasa, ya je aure, ya aure baturiya, ya koma can da zama. A'a, ana nan ana nan muna chatting, lokacin ba WhatsApp, lokacin abin da muke chatting da shi da akwai Hotmail, Hot Messenger, da akwai Yahoo Messenger. Ba sani ba har yanzu akwai Yahoo Messenger ko kuwa, amma wa zai yi ba ma a yi shi ma yanzu. To lokacin akwai Yahoo Messenger, akwai Hotmail, lokacin da shi muke chatting. To sai nake tambayan shi, kai Abdurrahman, yaya kuke? Da yana faɗa min lafiya lau. Na ce to yaya sallan jam'i? Ya ce gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a gaskiya so ɗaya nake jam'i a sati. Na ce subhanallah. Na ce garin yaya? Ya ce min gaskiya garin da muke, kai dai ka san ba garin musulmi ba ne. Na ce eh ƙwarai ko, na san ba garin musulmai ba ne. Ko Bulgaria ne, wani gari ne dai ni na manta ba sunan garin, ko Bulgaria. Ce min cikin dai ƙasashen na Turai ba musulmai sosai a wurin. Ya ce amma shi so ɗaya yake jam'i a sati, ranar Juma'a. To ranar Juma'a shine zai shiga mota ko jirgin ƙasa, zai yi tafiya mai nisa garin da yake akwai musulmai, ya je masallaci, ya samu masallaci ya sallan Juma'a. Daga nan in ya dawo, to shi da ya ƙara haɗa sahu da musulmai sai wata Juma'a. To wani kuma sai ya dinga taya shi murna, wai wane ya samu dama ya tafi Turai. Wace irin dama wacce baka samun jam'i? Ba gara talauci ya kashe ka ba kana samun jam'i, da ka je inda duk abin da zaka samu baka sallan jam'i? Aikin banza kenan, ba wata fa'ida a ciki. Shi kenan shaiɗan ya rinjayi mutum kenan. In ya je lahira ya ce wa Allah mene? Ba zai ga ana yin ba daidai ba ya hana. Shi in yi ba daidai ba, babu wanda zai hana shi. Rayuwar hakan nan za a taso. Shi yasa ake cewa almost 60% na Larabawa waɗanda suke tafiya zuwa Turai su yi hijira su koma can da 'ya'yansu, to idan ka raba su kashi 100, kashi 60 cikin 100 'ya'yansu da suke tasowa a Turai ba ruwansu da addini. Ba wai fa sun yi ridda aka ce ba, ga dai sunan musulmai ne da komai da komai, amma ba ruwansu da addini. Saboda an je garin da ba za ka taɓa jin kiran sallah ba, kiran sallah sai dai a yi shi Indo, ita ma sallar a yi ta Indo. Allah ya mana da kyau. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Akwai cikin ɗaliban Fatil da yake zama a nan, mahaifiyar shi ta rasu.
Na'am, Dr. Tille?
Eh, mahaifiyar shi.
Na'am. An yi mana rasuwa a wannan majalisi namu, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa wanda yake zama a nan, dakta, mahaifiyar shi ta rasu. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya ba mu ya ba shi haƙurin rashi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. مالا ما شاء الله dattijo, alhamdulillah, an watsake.
Mun samu.